Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 120. Ko miliyan 20 ne zan sayar da gwalagwalai na na baki kuɗin, bana so a ɗau lokaci. Na san kin san manyan mutane a ƙasar nan, don haka samun biza ba zai miki wahala ba. Idan son samu ne cikin satin nan ki tafi kai ni, idan ma zai yiwu ma cikin kwanaki 2 masu zuwa, saboda bana so, bana kuma fatan yarinyar nan da ita da abin da ke cikinta su sake yin sati ɗaya a duniya. Nisawa ta tana gatsa gefen bakinta da haƙori ta ce, "Sannan so nake yi na kashe ta da hannuna, Samira, da hannuna nake son kashe ta. Shine kaɗai abin da zan iya mata da zai sa zuciyata ta wanku daga baƙin cikin da ta samu a ta samu a na samu a sanadinta. Don haka daga kin isa can an yi aikin, kawai ki kira ni ki sanar min. Ina mai tabbatar miki da sai dai ki dawo ki tarar ana zaman makokin mutuwarta." Shiru Sami Baby ta yi tana kallon Sofi, cikin ranta tana girmama rashin imani irin na Sofin. Yau ta zama rana ta farko da ta fara jin shakkun samuwar cikakken hankali ga Sofi. To ko dai tana da ruhanai ne, ko kuwa mai rabon shan duka ne da baya jin bari? A daren ranar Dr. Hamza bai dawo daga aiki ya tarar da Sofi a gida ba, saboda tun da rana suka fice ita da Sami, koya kaka bata san fitar su ba. Hakan ba ƙaramin bata Dr. Hamza rai yayi ba, saboda ai tsagoran reni ne matar aurenka ta fita unguwa ta kai har dare ba tare da ta nemi izinin ka ba. Sai dai halin rashin lafiyar da ya zo ya tarar da ya kakan a ciki ya ɗauke masa hankali daga kula harkar Sofin. Nan take shiga bata duk wata kulawar da ta dace domin samun tabbacin abin da yake zato. Makurar farin cikin da zai iya cewa bai taba jin yanayinsa ba ya tabbata a zuciya da kewayen jinin jikinsa ga baki ɗaya lokacin da gwajin fitsarin da ya yi wa ya kakan ya bayyana masa da tabbatuwar zatonsa. Ya kaka tana ɗauke da gudan jininsa a mahaifarta, nan da wasu watanni zai zama uba bayan shekaru 7 da ya kwashe da yin aurensa na farko, wanda haka ya sadar da shi cikar shekarunsa 40 cif ba tare da ya samu ɗan kansa ba. Sai fa yanzu da Allah ya yi tsiron halittar gudan jininsa a tare da ya kaka, shi kuwa da wacce irin kalma zai miƙa wa Ubangijinsa godiyarsa? Ganinsa ya mayar kan ya kaka wacce take bacci hankalinta kwance, da ba domin lalurar saurin bacci na nemata masu ƙaramin ciki ba, da ɗan zaman su da yanzu yanzu ta yi fitsarinta ba. Shi ya yi awo bai ci a ce kafin ya gama gwajin har ta yi bacci ba. Fuskarta ya tsira wa idanu yana jin wani ƙaunarta mai ƙarfi tana sake fuskarsa, har yana jin kamar babu wani sarari da ya yi saura a zuciyarsa da ƙaunarta ba ta riga ta cika ba. A hankali ya ɗaga hannun yana shafar kumatunta da sake yin da suka yi subul-subul suna ƙyalli na musamman. Zazzabin da ya dawo ya tarar da shi ya rufe ta ne sosai a yanzu ya sauka saboda ya bata maganin sauke zafin jiki ta sha. "Wafi," ya kira sunanta a hankali yana ɗan hura mata iska a fuskarta. Buɗe idanunta da suka yi nauyi ta yi tana kallon sa a raunane. "Wafi, yaya kike jin jikin yanzu? Za ki iya tashi mu yi sallah?" "Habibi, na yi sallah isha'i, ina jin bacci sosai ne." "Na san kin yi wannan sallar miƙa godiyar mu ga Ubangiji za mu yi da ya mana kyautarsa mafi girma." Hannunsa ya kai ya ɗora a kan cikinta kafin cikin taushin murya yana kallon idanunta ya ci gaba da cewa, "Allah ya azurta mu da samun rabo. Wafi, we are going to have a baby. Zan zama baba, Wafi za ki zama mahaifiya." "Da gaske?" ta ce da shi tana ƙoƙarin miƙewa zaune. Ya taimaka mata ta zauna. Yana murmushi ya amsa mata, "Da gaske Wafi, na baki baby. I am gonna be a daddy." Wani irin yanayi ta ji mai sanyi tun daga ƙasar ranta da ya cakuɗa da kunyarta da ta halittar da kunyarta ta halitta, don haka ta tafi da sauri ta shige jikinsa tana ɓoye fuskarta a cikin ƙirjinsa. Dariyar da bata da sauti yayi yana riƙe da ita ya miƙe kafin ya sake cewa, "Alhamdulillah for blessing us in the most special way as a mom and dad." Ya ɗago ta a hankali ya sumbaci goshinta, sannan ya sake cewa, Mu yi sallah wafi domin mu nuna wa Ubangiji mu godiyar mu. Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta amsa ba. Tsananin farin cikin da yake ciki a daren ya mantar da shi takaicin Sofi, don ko da ta dawo tana wani kama kamanta lokacin da ta shigo falon ta tarar da shi yana aikinsa a laptop, ya kaka kuma tana bacci a jikinsa. Wajen ƙarfe 10 saura na dare za ta fara masa kwarkwasa, ya ɗora hannunsa akan labbansa ya ce, "Please Sofi, kar ki yi hayaniya tayar da ita bacci a barcinta, tana buƙatar hutu sosai, bana son abin da zai dame ta." Wani sototo Sofi ta yi baki sake tana kallonsa. Yau ga sabon salo kuma, kullum abin daɗa lalacewa yake yi, ta ayyana hakan daga cikin ranta. Kafin ta mayar da ganinta kan ya kaka wacce ta juya baya tana kwance akan kujera ta yi matashin kai da cinyarsa, fuskarta na fuskantar jikinsa. Hayaki hayaki ta ji yana sabko mata yana sanya ta gani dusu dusu. Bata da lafiya ne? Ta furta haka a shaƙe tana tattaro duk wata sauran juriyar da ta rage mata. Murmushi Dr. Hamza ya da har take iya hango kyallon haƙoransa da muryarsa mai cike da natsuwar da ba ta ɓoye halin farin cikin da yake ciki ba. Ya ce, "Sophie, we are pregnant. Insha Allah in 9 months we will welcome a new bundle of joy into our family." Kamar wacce aka daka wa guduma aka haka Sophie ta ji kunnuwanta suka rabu da ji na ɗan wani lokaci, duk kuwa da cewa a ɗazu Samiran ta faɗa mata batun cikin yakaka, amma bata ji dukan zancen irin yanzu, bata ji dukan zancen ba irin yanzu, don kuwa a ɗazu tana da ƙarfin jiki iya yin zabure-zabure. A yanzu kuwa da zance ya tabbata cewa dai Dr. Hamza ta ne ya yi wa yakaka ciki, ji ta yi duk wata jijiyar jikinta ta yi tsayuwa daga barin yin aikin na wucin gadi. A yau taurin zuciyar ta gaza yin tasiri ya, domin kuwa ruwan hawaye ne ya balle mata kamar an buɗe famfo. Sai shekar kukanta Dr. Hamza ya ji, wanda ya mayar da kansa ga aikinsa. Tsam ya yi yana ɗan guntun tausayinta na kawo masa daga can ƙasar ransa, sai ya ji kamar fa bai kyauta ba yanda ya sanar mata da batun cikin ya kaka. Dole za ta iya jin babu daɗi tunda ita Allah bai bata ba, musamman da ya kasance Sofi tana da bala'in kishi. A hankali ya ɗago kansa yana kallon ta, sai dai kafin ya yi wani yunƙurin ta miƙe kamar ana tunkuɗa ta ta bar wajen. Girgiza kai yayi yana mai mayar da kansa ga aikinsa da yake so ya kammala kafin gobe, saboda a gobe da yamma yake so ya bar garin zuwa Kano. Washe gari Dr. Hamza da kansa ya shiga kicin domin samar wa ya kaka da abin da za ta, saboda kusan kwana ta yi da zazzaɓi. Asubar faru kuma ta fara amai. Don haka ya kama ta zuwa falo ya kunna mata TV ya ce ta yi kallo kafin ya gama haɗa mata abin karyawan. Ba don taso ba ta haƙura ta bar shi ya shiga kicin ɗin, sai don ko kaɗan ba ta jin ƙarfin jikinta. Wata irin kasala ce take bin gaban jikinta, jikinta babu ƙarfi gefe guda kuma ba ta son warin albasan da ta san muddin ta shiga kicin ɗin to kuwa sai ta shaƙa. Lokacin da ya gama ya kawo mata, bata wani ci dankalin da ya kawo mata tare da kwanna kirki ba, ta ce ta ƙoshi. Yana tsakiya da rarrashin ta kanta daure ta sake ci kaɗan, Sofi ta sako bata dubi inda suke ba, ta zauna akan kujera ta ɗaur mot. Lokacin da ya dubi fuskarta sai da ya zuciyarsa ta doka da ƙarfi ganin yadda fuskar tata ta kumbura suntum, idanunta kuwa har kamar kwanciyar jini. Da sauri ya baro ya kaka ya juya gare ta, "Subhanallahi Sofi, me ya same ki haka cikin dare? Barayi sun shigo gidan nan ne?" Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Da aljannu muka yi dambe, ko ka manta?" Yanda ta yi magana a cushe so ba shi dariya, amma sai ya gintsa fahimtar da ya yi so take yi ta zo da renin na nata da ta yi alkawarin ta daina. "Oh, I see," ya ce yana barin kusa da ita ya koma ga ya kaka wacce ita ma ta tsorata da ganin yadda fuskar Sofi ta kumbura ta yi jawur kamar wacce ta shiga filin dambe da wanda ya fi ƙarfinta. Bayan ya shirya ya fito, gargaɗi ya wa Sofi kan kada ta yadda ta fita ko ina, ta zauna ta kula masa da wafi kafin azahar zai dawo su yi sallama, saboda bayan azahar zai tafi. Bai yi zaton samun amsa mai daɗi daga wurinta ba, amma ga mamakinsa sai ya ji ta amsa masa har tana masa fatan alkhairi. Hakan sai ya faranta masa tare da ƙara masa kuzari, ya bar gidan cike da nishaɗi, farin ciki 10 da 20. Sai dai yana fita Sofi ma ta fice kai tsaye inda suka yi za su haɗu da Samu Baby domin ta bata cikon kuɗin da za a yi harkokin aiki, kama daga kuɗin jirgi da Samu Baby ta bata tabbacin ta samu wanda zai mata hanya muddin ta saki kuɗi cikin kwanaki 3 ma Za ta ɗaga Indiya. Da yake kan Sofi ya kwance, ilimin zamaninta tare da wayewarta sai suka gaza yi mata amfani, saboda ta ƙi ba su dama. Shedan da muƙarrabansa kaɗai ta sauwa ragamar rayuwarta cikin tsakanin jiya da yau. Ko ibada ta daina yi kwata-kwata, da daman dai ba sosai take tsayar da sallah ba, amma daga jiya zuwa yau ko sallah ɗaya ba ta yi ba. Cikar mummunan burinta kawai take mafarki a bacci ko a farke, ita dai burinta ta ga bayan ya kaka kai shi Sofi. Haka ta ɗau kuɗi zunzurutun ₦5,600,000 ta ba wa aminiyarta Sami Baby, bayan naira miliyan 4.5 da suke kenan kuɗin da ke akawunt ɗinta da tun ajiya ta yi transfer su zuwa akawunt na Samira. Wannan farin kuɗin kuwa kuɗin duk wasu gwalagwalanta ne, tare da wani ɗaya ɗaya na Momi Kori da ta amsa aro bata mayar mata ba. Duk da haka su ta sayar ta danƙa wa Samira kuɗin. Samira, don Allah ki tabbatar komai ya tafi yadda ya dace. Kin ga dokta tafiya zai yi, to so nake yi kafin ya dawo komai ya kammala, sai dai ya dawo ya tarar da gawa kawai. Kar ki damu ƙawata, to me amfanin ƙawancen mu idan ban miki ba? Ke ce fa Sofiya, kar ki damu, jibi jibin nan zan bar ƙasar nan. Ke dai ki kwantar da hankalinki. Ba na son yadda duk kika bi kika tada hankalinki. Kin ga yadda kika koma kuwa kamar wata bazawarar jaba. Ɗauke kai Sofiya ta yi tana jin zagin wulakanci da Sofiya da Samira ta yi mata a fakaice. Cikin wayan cewa Sami Baby ta miƙa hannu ta ɗau wayar Sofi da take ajiye a tsakankaninsu ba tare da Sofin ta hana ta ba. Ta yi wasu 'yan taɓe-taɓenta a wayar ta ajiye mata. Daga nan sallama suka yi, saboda Sofi ta ce ba ta so Dr. Hamza ya dawo ba ta gida. Haka kowace su ta nufi motarta. Sofi ita ce ta fara barin harabar wajen kafin samu Baby ma ta tada tata motar ta ja ta cike da nishaɗi ta kama hanya. Komai ya tafi mata daidai yadda ta tsara. Yanzu abin da ya rage mata kawai shine ta tattara duk wasu abubuwan da ta mallaka a garin Abuja, ta cika motarta, ta bar garin zuwa garin Damaturu, inda ta zaɓa domin gina sabuwar rayuwarta. Ita da Sofi kuma daga ta ƙarasa rubta ta a rami kamar yadda ta shirya a jibi kafin ta bar jihar Abuja sun rabu kenan haihaita haihaitan. To a ina Sofin ta san za ta same ta bare ta kama ta? Sannan ma cikin shirinta na ƙarshe da za ta yi, ta san za ta ingiza Sofi ta aikata abin da zai sa ta iya ƙarasa rayuwarta a gidan yari da ba za ta samu damar neman ta ba ma. Don haka ita ta sha kenan, ta kuma rufe shafin Sofiya a rayuwarta. Kayya Samira. Lokacin da Dr. Hamza ya dawo gida, ya tarar da Sofi a kicin tana girki. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don haka ya saki jiki da ita. Ya tsaya a kicin ɗin suka yi yan hira, yana ta janta da wasa. Ƙarfe 2 daidai ya musu sallama ita da ya kaka, bayan ya haɗa su ya musu yar nasihar kansu zauna lafiya kafin dawowar su. Sannan ya ɗau kuɗi masu kauri ya danƙa a Sofi, ko za su buƙaci wani abu sai su yi amfani da shi, duk da ya san a store da kicin akwai komai na daga kayan abinci. Dauriya sosai ya kaka ta nuna lokacin da suka masa rakiya, ba ta yi kuka ba, sai Sofi ce ma ke zuba masa shagwaba wai za ta yi kewarsa, shi kuma ga baki ɗaya hankalinsa yana kan ya kaka. Ko kaɗan ma son ransa ba ran son ransa ba ne yayi nisa da ita a daidai wannan lokacin, sai dai don ba yadda zai yi, aikinsa aikin ceton rai ne, don haka ba shi da zaɓi na lokacin da zai yi tafiya a bakin aiki, inda za shi ma ceton rai zai tafi, don haka tilas ne tafiyar tasa. Haka suka yi sallama cike da ai ai alhini, ya ja motarsa da zai tafi da ita zuwa gidan Dr. Suleiman, wanda shine zai kai shi airport ya koma da motar tasa gidan shi. Ya kaka ita ta ba da hanyar Sofi ta fara wucewa cikin gidan. Suna shiga, Sofi ta rufe ƙofar ta murɗa ɗan makullan. Ta ƙasan ido ya kaka ta dube ta, kallon nan da take tsoro shi ta hango a idanun Sofi. Idan ba gizo idanunta ke mata ba ma, ta ga kamar tana mata wani guntun murmushi. Zuciyarta ta doka da ƙarfi sumsum, ta wuce ɗakin ta ta bar Sofi a wajen. Kicin ta shiga a gurguje, ta yi girki ta zuba a kula, ta bar sauran a tukunya, sannan ta jidi ruwan gora da jus ɗin da take ɗan sha ta kai firij na ɗakin ta, ta sa ta dawo ta ɗau abincin. Ta zo fitowa daga kicin ɗin, ta ga Sofi ta tare hanya. Har yanzu dai wannan kallon ne a idanunta, sannan bata janye murmushin mugunta da take mata ba.
Mukutiya kaka ta haɗiye yawun tsoro. Mai ciki, girki aka yi ne? Sofi ta tambaye ta, fuskarta a yanayin da bai daidai da kalmomin da ta furta ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da feji na ƙarshe insha Allahu. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.